Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Umar S. Calypso. Mai karatun nan, karatu akan tafin hannu. Kun ga dai bidiyo dai yana yawan canzawa, ko in ce irin salon yin bidiyo yana caccanzawa, canji zuwa canji ko. To yau insha Allah za mu yi magana akan mold. Idan aka ce mold, yana magana akan tawadan Allah. So ita ce mold. Kun fahimta? So mold muna kira da Hausa mu muna cewa da tawadan Allah. So mold tana nan kala kala. So akwai irin fari, akwai white, akwai red, akwai yellow, akwai dark, akwai blue, akwai brown, akwai black. So mafi akasari gaskiya an fi sanin baƙa, an fi sanin kuma ja, an fi sanin kuma kamar brown. To ga wanda ba su yi irin wannan karatu ba, su irin wannan abun a gurinsu like irin wani abu ne wanda zai zamto like, ban san ya zan faɗa dai da Hausa ba, but amma wani abu ne da zai iya zama musu wani sabon abu dai a taƙaice. So wannan bidiyon zan dinga yi gaskiya na sa a YouTube ne, ko da an gan shi a TikTok an san na ɗan lokaci ƙalilan ne, for some seconds. So akwai number waya na, shine 07016333007. Wannan number waya na ne idan kana so a ma consultation na karatun hannu. So yanzu bari mu tafi kai tsaye kan karatun namu. So na farko, a kan maganan tawadan Allah a kan hannu. Bayan wannan types types ɗin da take magana, color color ɗin su, da haka akwai large babba, akwai small. Bugu da ƙari, idan na ga bidiyon nan ma zan yi na Turanci, ga wanda zai fi fahimtar Turanci zan yi Turancin shi. So da haka kuma wasu suna zama permanent a hannun mutum, permanent effect suke zama, wasu kuma suna zama temporary. Aka ce permanent ma'ana suna zama gadan-gadan ko dindindin a hannu. Wasu kuma suna zama like zan ce like kaman temporary, that means zuwa wani lokaci suna ɓacewa, ba sai ka neme su ka rasa. So kaman baƙa tana yawan zama permanent, amma baƙa na wani lokaci kuma ba ita take ɓacewan ba, ma'ananta ne ke canzawa. So wannan shine ma'ananta, yakan canza. To bana son bidiyon nawa ya dinga wani tsayi sosai, bari mu shiga just direct zuwa magana. So don haka idan kana da, ba wai ya danganta kuma position ɗin da mold ɗin ya fito. Kun fahimta? Ya danganta. So da haka tana fitowa a different position har akan tafin hannu, bayan tafin hannu, bayan hannu, har zuwa ma kan yatsu ko faracina tana fitowa. To position ɗin ya danganta daga wani waje ta fito, sai a ce ma ga ma'ananta. So for example, idan kuma mold, kuma mafi akasari gaskiya mold tana magana akan disease, accident, musamman ma idan baƙa ce ko tin. To ita tana magana irin su disease, accident, bad abubuwa da irin marasa ɗan daɗin nan akan yi magana, amma ya danganta da current location ɗin da ta fita. So ita karan kanta baƙan ma akwai irin gurin da take magana kuma abu mai kyau. So da haka good mold da kuma bad mold. So da haka akwai white, fara kenan. Farar tawadan Allah a hannu ya danganta daga ina ta fita. So ta farar tawadan Allah a waje tana maganan good abu, amma gaskiya fara tana fita ne a farce. Kun fahimta? Farar tawadan Allah tana fita ne a farce. So gaskiya mafi akasari fara tawadan Allah tana magana akan me ake cewa ne? Farar tawadan Allah tana fita ne akan nail, ɗan farce kenan. So da Allah idan yanzu ka zo ka dinga yawan liking, dan bana jin daɗi in ga mutum 100 sun kalli video sai na amma liking akan mutum 10 ko ƙasa da 20. Bana jin daɗin haka. So ga wanda suke son jin daɗin murya na ko, so fuska na ba buƙatar sai an ta ganin fuska na, murya na ya wadatar, sai ku ta liking kuna comment. Na san mutane da yawa suna cewa su murya na na musu daɗi, wanda daga cikin ma akwai wasu daga cikin close friends ɗina, ko in ce 'yan uwana. Okay, so sai kuma baƙar tawadan Allah. So gaskiya mafi, okay, na yi maganar fara, so sai ja. Ja gaskiya ita ma tana maganar something bad, ma'ana not good idan ka ga jan tawadan Allah. Amma mostly ita kuma ja ta fi indicate akan irin su accident, ta fi magana akan accident. Ita kuma yellow ita ma tana magana gaskiya akan ciwo, yellow tawadan Allah. Yanzu misali kamar ga ja haka ko? So wannan shine misali jar tawadan Allah. To tana magana gaskiya mafi akasari ciwo ne ita. Ta fi magana akan ciwo, amma kuma ciwon da is accident. Kun gane? Accident ne. To ita kuma yellow, yellow tawadan Allah ya danganta ita ma daga ina ta fita, amma ita yellow tana magana disease da yake related to blood. Kun gane, irin ciwukan da suke da alama da jini. So kuma mun san cewa ita tawadan Allah mu kamar mu na Afirka baƙa ce ta fi fita a hannunmu. Baƙa ce ta fi fita a hannunmu. So don haka sai kuma bayan haka kuma tana magana loss of anemia, ma'ana irin rashin kuzari. Ita baƙa.
Yellow ɗin kenan tana magana ma rashin kuzari. So ita kuma baƙa ita ce most actually take magana akan abubuwa da yawa. Wani zubin mai kyau, wani zubin mara kyau. Baƙar tawadan Allah kenan. So baƙar tawadan Allah tana magana akan abubuwa kamar haka. Ya danganta daga gurin ita ma da ta fita. Ya danganta, to zan fitar da guraren da take fitowa. So ko in ce iya gurin fahimta na, in ce ga ta fita waje kaza ga ma'anar ta fita waje kaza ga ma'ananta. Amma ita ma ya danganta daga position ɗin da ta fita. Kamar yanzu misali, idan ta fito a tsakiyar tafin hannu, baƙar tawadan Allah. Kamar irin tsakiyar tafin hannu. So gaskiya wannan tana magana mutum zai zama very good, zai zama mai lucky sosai a rayuwar shi. Zai zama mai lucky. Kun gane? Zai zama cewa zai tara kuɗi gaskiya, zai tara dukiya. Kun ga baƙa a tsakiyar tafin hannu kenan. To amma kuma akwai gurin da idan baƙa ta fito kuma yana indicate abu mara daɗi. So don haka idan kuma kana da still baƙa a tsakiyar hannu, zai zama cewa expenses za su ma yawa, kashe kuɗi zai maka yawa. Bayan kashe kuɗi zai ma yawa kuma ya danganta da wace iri ne, for long time ne ko part time. Domin wata tawadan Allah na ɗan tsawon lokaci ne, wani lokaci wata kuma na har ƙarshen rayuwanka. So idan kuma brown ta fito maka, ita ma brown tana maganan gaskiya kaga mutum da brown isa shigen magana take akan baƙa ita ma. Brown da black kusan sukan tafi waje ɗaya a wani wajen. So amma ita black gaskiya ta fi fita, kuma ita black ta fi zama sosai a hannun al'umma. So in ba irin Turawa, Indiyawa da fararen fata ba, ba lallai ka iya gane waɗannan kalolin ba. Wasu a Afirka mu na ga suna da shi, wasu suna da ja, wasu suna da brown, wasu suna da yellow, wasu kuma suna da baƙa, amma masu baƙa sun fi yawa. Shi yasa zan yi magana akan baƙa. So mu ɗauki baƙa for example, mun san nan ne Jupiter ko? Nan shine Jupiter ko? So sai ne haka ko? Nan shine Saturn, wannan ɗan yatsan. So sai nan shine Sun ko? Yatsan da yake magana kan rana. Sai nan sai mu ɗauke shi as Mercury. M kenan ko? Mercury. To nan lower Mars ne, nan kuma upper Mars. So sai nan Moon ne, kun gane? So sai kuma nan shine Venus. Kun gane? So nan Ketu ne, nan wajen shine Ketu. So akwai su Neptune da sauran gurare, amma the most important one wa'innan ɗin za mu yi magana a kai. So don haka wannan bari mu sa alama mu ce Mars, nan ma mu ce Mars. Ko? So nan sai mu ce Moon. Gashi nan na sa O. Nan sai mu ce Ketu, na sa K. So nan sai mu ce Venus, in saka V nan kenan. So duk wanda ya zo ya kalli yake kallon bidiyon na ya sa akan maganar da nake yi. So yanzu inda zan fara tafiya na farko shine Jupiter. Bari na sa black color. Jupiter. Idan tawadan Allah Jupiter. To tawadan Allah Jupiter, idan kaga mutum da irin wannan tawadan Allah gurin, gaskiya yana magana, misali nan kenan. Yana maganan gaskiya zai sha some issues da matsalolika a fagen aure. Gaskiya yan matsala ne gaskiya na abin da ya danganci aure. Idan kana tawadan Allah a kusa da yatsan nuni nan Jupiter ɗinka, dutsen Jupiter ɗin kenan. So kusa kuma tawadan Allah a China akwai yanda suka fassara shi daban, amma mu yanda muka karanci tafin hannu kusa akwai karatun tawadan Allah ma ita karan kanta tawadan Allah. So mu dai da karatun tafin hannu dole ne ta tafin hannu zan yi magana. Amma akwai ma'anar tawadan Allah a fuska, akwai ma'anar tawadan Allah a kai, a hanci, a ko'ina na jikinka da ma'ananta. Wannan wanda suka karanci wannan fagen su za su gaya muku ma'anukansu, amma mu namu na tafin hannu ne. Okay, so idan kana da ita a Jupiter, gaskiya tana magana cewa za ka samu difficulties a fagen marriage. A fagen aure aka samu matsalolika sosai. Sosai kuma idan kana da ita a kamar nan Sun kenan. So duniyar Sun, Saturn kai, I'm sorry, Saturn, in kana da ita a Saturn to tana maganan gaskiya not good, abu ne mara daɗi. So kuma akwai lack of favors. Ma'ana irin mutane za su ba za su dinga taimaka maka ba, ko kana buƙatar taimako ba lallai a dinga taimaka maka ba. Kai karan kanka ko tallafi na gwamnati in ka accept applying sai ka ga ba lallai ka ma iya samu ba. So gaskiya tana maganar luck, not favor gaskiya. So sai kuma magana na gaba take kuma person may commit suicide. Suicide kenan ko? That's mutum da zai iya zama mai yin aikata miyagun laifi ko mai aikata laifi. So tawadan Allah a nan wajen abin da take magana mafi aksari kenan. Idan kin ga mutum da irin wannan sai ki ƙoƙarin control rayuwar shi, musamman a ce ɗanki. Haka zalika in ka ga mutum mai irin wannan ka control, kai ka ƙoƙarin an control rayuwa. Dalilin da ya sa nake muku wannan karatun kenan. So sai mu tafi Sun. Nan shine Sun. Idan ka tawadan Allah ya fito wa mutum a Sun, to gaskiya mafi aksari irin su eye problem ne, irin su ai ciwon ido haka gaskiya, ƙaiƙayin ido da sauran wasu abubuwa, ita tana maganar ciwo ne. Tawadan Allah a wannan gurin. So bacin haka akwai wasu maganganu ma da take, amma zan bambanta muku tsakanin wannan da nake magana da ɗayan gurin. Zan bambanta muku wani gulbi idan ta fita a wannan yankin kuma me take magana. Domin a kowane yankin ma akwai issue da akwai abin da take tattauna a kai. So gaskiya wannan tana magana shi ma eye problem ne. Idan ta fito maka a nan Mercury, Misali nan haka Mercury kenan ko? To tawadar Allah nan Mercury shi ma still tana magana akan matsala ne, amma matsalan da is matsalar rayuwa na aure, shi ma marriage problems ba, problems in marriage kenan ba, sai kuma da yara, matsala da yara. Yaran ka sun ka kama irin ciwon kai, ba sa jin maganarka da wasu abubuwa makamantan wa'innan abubuwa. So idan kuma ta fito maka a moon, nan shine moon ko? I'm sorry, let's talk about Mars. In ta fito maka a Mars, sorry, nan shine Mars. In ta fito maka a Mars ɗaya daga cikin wannan gurin, to tana maganan gaskiya head injury. Kun san Mars kuma tana da connection ko alaƙa da headline. Kun gane? Ga headline nan, bari na sa muku shi da fari misali. To wannan shine headline. So headline. Mun san kuma dama headline yana shi yake magana kan ƙwaƙwalwa ko? To za ka samu problem da ke related to headline. Akwai inda idan tawadar Allah ta fito ma kan ɗaya daga cikin layuka, shi ma akwai abin da yake magana. So bidiyon nan zan yi guda biyu ko kuma in yi guda ɗaya ya wuce. Na ga wannan zai kai minti 10. So bari dai kawai in yi guda biyu ko in ce guda uku, tunda akwai wanda zan yi da turancin. So headline shine in ta fito maka nan zai ka ga kana da issue da abin da ya danganci headline. Idan ta fito maka a Mars, in ta fito maka a moon nan kenan da na sa ga ta nan, ta fito maka a moon, so shi kuma yana magana gaskiya akan late marriage ne. Za ka ga ka kwan biyu ba ka yi aure ba, ko mutum ya ɗan daɗe bai aure ba, late marriage ne. In ta fito maka a Venus kuma tana magana akan damuwoyi na fannin sex. Za ka ga mutum yana son yin jima'i, yana son yin saduwa, kuma tana zama mishi damuwa ta wannan field ɗin, musamman a private part ɗin mutum. Tana zama mishi haka. So idan kuma ta fito maka irin su Ketun nan kenan. In ta fito maka a Ketun zau tana maganar cewa a lokacin yarintanka za ka sha wahala, musamman irin su ciwuka da rashin cewa ai yaron nan zai iya kaiwa ko yaron nan zai iya girma da sauransu, take zama matsala. Amma idan ta fito maka kuma a Rahu, Rahu shine kamar irin nan saman, no sorry, irin nan yankin haka, nan yankin gabaki ɗaya irin Rahun ne, ba nan ne ba. So nan sama irin shine Rahun. So idan ta fito maka a Rahun, so wannan Rahun to in ta fito maka a nan gurin, to gaskiya still tana indicate wannan issues ɗin ne. Ta fito ma a Rahul tana magana problem related to money ko business, ka gane? Amma mafi akasari shekaru irin 30 zuwa 36. Ko da ta fito ma tun kana yaro ne, sai ka kai wannan shekarun za ka dinga mafi akasari rasa kuɗi da sauran wasu abubuwa makamantan haka. So sai kuma moles in lines. So ya kamata mu fitar maka da lines ɗin sai mu ci gaba. So ok, na fito muku da layukan ta yadda za ku fahimci ga inda muka dosa ko ga kamar misali layukan nan. Sorry, ban na cire wannan. Ok, to sai kuma akan layi. Ga layukan nan kamar haka, kowanne kun san shi, ba sai na tsaya na yi dogon bayani a kansa ba. So idan ta fito maka kuma a lifeline, wannan shine lifeline. So in ta fito maka a nan ne, a nan ne, in dai akan ɗaya daga cikin wa'innan layukan ne, to dan Allah ta fito ma mutum a gurin. So gaskiya tana indicating health problem. Mutum zai kasance yawan rashin lafiya ko rashin lafiya. Gaskiya in ta fito maka a health line. So idan ta fito maka kuma a head layin nan, layi mai magana akan kai, wannan layin, to in ta fito maka a ɗaya daga cikin wajen layukan nan, ba tsakiyar hannu ba, kan layi, in dai akan layin ta fito, zai zama ciwon yana da alaƙa da gaskiya ƙwaƙwalwa ne. Ciwon zai zama head problem ne. Kuma yawan ciwon kai kuma yana duk wani ciwo da a kai ake jin shi da sauransu zai zama tuma wannan inda problem ɗin yake kenan. Idan ta fito maka a heartline kuma, wannan shine heartline. Ɗaya daga cikin wannan da na ɗiɗɗiga. So in ta fito maka kan heartline ɗin nan, akan shi wannan layin, to yana magana ciwo da ke da alaƙa da heart, zuciya kenan, ciwo da ke da alaƙa da zuciya. So haka zalika idan ta fito maka kuma a soul line. Wanne ne soul line? Shine line da ya zo nan wajen. Ga shi nan shine success line. To idan ta fito maka a ɗaya daga cikin wannan layin, soul line kenan. Ta fito maka a ɗaya daga cikin nan. Kun san soul line ya danganci ko daga ƙasa ma yana tasowa. In ya fito maka ɗaya daga cikin nan, so gaskiya tana maganan unsuccessful life, misali deformation, matsalolika, damuwoyi da sauransu. Idan ta fito maka a irin wa'innan guraren. So bari na canja color, tunda kun san a baƙa nake magana. Yanzu bari na saka misali kalan ja, sai in dinga danna da ja saboda yanzu kun ga baƙin yayi yawa a tafin hannu, ba sai na goggoge duka ba. So idan ta fito maka kuma akan fate line, wannan shine fate line, career line, gashi nan ina ɗiɗɗiga, wannan shine career line. Idan tawadan Allah ta fito maka ɗaya daga cikin tsaye tafiya wannan career line, to gaskiya shi tana magana bad family relationship.
So idan ta fito maka ɗaya daga cikin fate line, gaskiya tana maganan bad family relation da kuma loss of money, ma'ana rashin kuɗi da kuma family relationship. Za ka samu matsalolika sosai da family, aka dinga samun challenges da family ɗinka. So idan ta fito maka a wannan wajen kenan. Idan ta fito maka kuma a health line, shine wannan layin. So idan tawadan Allah ta fito maka akan health line anyway, inda akan wannan health line ne ta fito maka. So gaskiya tana magana akan shi ma disease, amma shi kuma based on wannan lokacin. In ta fito maka, misali ka gani a shekara 5 haka da aka ce babu ita sai ta fito maka, to a wannan shekarun ne aka samu wannan ciwon ko matsala. So in ta fito maka a life marriage line, mun san cewa nan wajen shine yankin marriage line ko nan gurin. Ga shi nan marriage line daga gefen nan. So in tawadan Allah ta fito maka ɗaya daga cikin wannan gurin, ta fito maka ɗaya daga cikin yankin nan. So ya taɓa dai wannan layin. So yanzu dan abun nan dai yankin a kan layin ta fito ko a kusa da shi ko a gaskiya shi ma yana maganan damuwa ko matsalolika ne akan aure. Kun gane ko zamantakewa na aure. So in ta fito maka kuma a shi wayannan su ne misali the major places da in ta fito maka a gurin. Idan ta fito maka kuma a travel line, wayannan gurin su ne travel line. In tawadan Allah ta fito maka ɗaya daga cikin wayannan layukan nan wajen. So tana magana akan cewa gaskiya lose from traveling. Zaka dinga yawan rasa arzikinka ko yawan rasa abubuwa dai na musamman na rayuwanka daga tafiye-tafiye ko yawace-yawace dai, in fact dai tafiye-tafiyen. So a nan na kawo ƙarshen bidiyon nawa akan tawadan Allah tafin hannu. So da Allah idan yau ka fara zuwa ka subscribe, haka zalika kai sharing bidiyon, babu laifi ka ɗauka ka kai wani waje Instagram ko wani guri don a taimaki al'umma, a taimaki juna. So da shi dai kuma bugu da ƙari na sha faɗa cewa ga phone number na wanda mutum na buƙata zai iya kira na, ba kira ba kai. Ko WhatsApp ko kira ne ma you can do. So line Airtel ne, sai ka tuntuɓe ni a wannan in ma bayani akan karatun tafin hannunka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.